Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. CDPO sun yi neman duniya ba su ga Zara ba. Hakan yasa ya ce babu yadda suka iya, dole su kama hanyar Jigawa. Zara kuwa da ta gama zaman ta bakin titi, ta ga ba zai fushe ta ba, sai ta miƙe tsaye sannan ta fara tafiya. A matuƙar gajiye take ba tare ta san inda take nufa ba. Tafiya take yi mai nisan gaske, kafin daga bisani ta tsagaita da tafiyar. Tsayawa ta yi ta kalli gabas da arewa ta ce, "To wai nan ɗin ina ne? Yanzu ta yaya zan koma Jigawa? Idan na ci gaba da tsayawa haka yunwa ta kashe ni fa. Ya zama dole in nemi mafita." Can ta hango wani shago na kayan cosmetics. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ƙarasa cikin shagon. Sallama ta yi, mai shagon ya amsa yana mai kallon kayan da ke sanye a jikinta. Ganin yana binta da kallo, hakan ya sa ran Zara ya soma ɓaci. Ta dube shi ta ce, "Malam, ya dai kake kallo na? Ko na yi maka kama da wacce ta yi gudun hijira ne?" Kawar da kansa mutumin ya yi, yana mai ci gaba da karkaɗe kayansa sannan ya ce, "Ai na ga kina sanye ne da kayan magarƙama. Dole in ji tsoro kuma in kalle ki. Haka kurin ana zaune kallo ki kundime min kaya?" Hangame baki Zara ta yi ta ce, "Ni na yi maka kama da ɓarauniya ne? To idan baka sani ba, ni 'yar gatan magarƙama ce, wadda a kan magarƙamar Jigawa babu wacce ake ji da ita sama da ni. Kar ka sake ce min ɓarauniya." Ta faɗa tana mai gyara tsayuwarta sannan ta ce, "Dama na zo nan ne na tambaye ka cewa nan ɗin ina ne." Dubanta mai shagon yayi ya ce, "Nan Zoo Road ne." Jinjina kai Zara ta yi ta ce, "To na ji, idan babu damuwa don Allah, ka ɗauke ni aiki mana saboda in tara kuɗi in koma Jigawa." Girgiza kai mutumin yayi ya ce, "Wa ni? Cap jam. Gaskiya ki yi haƙuri, amma ba zan iya ɗaukar 'yar magarƙama aiki ba gaskiya. Ba zan ɗauki wannan kasadar ba." Kallonsa Zara ta sake yi ta ce, "To su 'yan magarƙamar ba mutane ba ne? Kenan ba su da damar neman aiki? Ni zan yi aiki ne kawai saboda in tara kuɗaɗe na koma inda na fito. Domin ni na ga alamun ma zaman magarƙama ya fi min na wajen 'yanci." Kallonta mai shagon yayi ya ce, "Ya fi nan 'yanci? Me yasa to kika gudo daga cikin magarƙamar? Kamata ya a ce ki zauna a can ɗin tunda ya fi nan 'yanci ko? Ni dai ba zan baki aiki ba, sai dai zan baki shawara guda ɗaya wacce za ta yi miki amfani. Ki samu kwano ki zauna a bakin titi ki yi bara, na san za a taimaka miki. Ina ganin kamar hakan zai fi ko?" Murmushin takaici Zara ta yi ta ce, "Na je bakin titi inda kowa ke wucewa na yi bara ko? Kuma kai ɗin mutum ne da gaske mai zuciyar imani? Ta yaya za ka ce in je in yi bara? Da a ce ni ƙanwarka ce ko kuma ‘yarka, haka za ka ce na je na yi bara? Tur da halinka wallahi. Ni dai da na yi bara, na gwammace na dawwama a wannan garin ban je ko ina ba. Haramun ne yin roƙo, idan baka sani ba to yau ka sani. Shashashan banza kawai alade." Tana kaiwa nan ta ja tsaki tare da barin shagon. Jikin mutumin ne ya yi sanyi, ya basar kawai ya ci gaba da aikin da ke gabansa. Masarauta. Ka yi haƙuri mai martaba, hakan ba za ta sake faruwa ba. Prince Junaid ya faɗa yana mai dukar da kansa ƙasa. Kallonsa mai martaba yayi ya ce, "Na san iya Suraj ne kaɗai zai min maganin ka." Barin wajen mai martaba yayi ya bar Junaid a tsaye. Ajiyar zuciya Junaid ya sauke tare da faɗin, "Allah na gode maka da bai ce zai faɗa wa yayi Suraj ɗin ba. Da na shiga uku." Yana kaiwa nan ya fita harabar fada. Masha Allah, baki na iya furtawa ganin yadda masarautar take da matuƙar kyau da kuma girma. Grand entrance na hango daga nesa, ƙofa mai matuƙar ban sha'awa, yayin da ɓangare guda ƙofofi ne masu ado na gidaje cikin masarautar. Yayin da katangar wajen masarautar an yi ta ne da dutse mai sheƙi, tamkar lu'u-lu'u, tare da sassaƙaƙƙun tagogi masu ƙyalli. Can gefe kuma baranda ce wacce tsayinta baki ba zai iya faɗi ba. Ɓangare ɗaya kuma fadoji ne tare da kyawawan kayan ado. Sai kuma ɗaya ɓangaren manyan zaure ne da ɗakunan karaga masu kyawu. An tsara su ne domin baƙi, sai kuma ɗakunan ma'aikata da na fadawa har da na bayan masarautar. Can ɓangaren kuma kyawawan lambuna ne wanda ya ƙawata masarautar ta kuma ba da wani irin kyau mara misaltuwa. Sai kuma ɗakunan tarihi da na kayan al'adunmu na gargajiya da gwalagwalai da lu'u-lu'u masu matuƙar sheƙi da kyawu. Tsayawa misalta yadda wannan masarauta take ɓata lokaci ne. Kai tsaye gadin Junaidu ya nufa yayin da ya sami ƙarƙashin bishiya ya zauna. Ganin fitowarsa ya sa ma'aikata da fadawa suka ƙaraso wajensa, suka fara kwasar gaisuwa suna yi masa kirari. Dakatar da su Junaidu ya ce, "Ku tafi, ya isa haka." Jin haka yasa suka bar wajen suka ci gaba da harkokin gabansu. Dafe kansa Junaidu ya ce, "To ni yanzu a ina zan samo mukullin nan? Kuma ina da tabbacin cewa yana wajen wannan 'yar dabar ta ɗazu. To a ina ma zan ganta? Kuma makullin nan yana da muhimmanci sosai. Gashi mai martaba ba zai bar ni in fita daga masarautar ba. Yanzu yaya zan yi kenan?" Ɓangaren Umar kuwa yana tsallakawa ya sauko da Amra daga kan bishiyar yayin da ya ga fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye, babu abin da take yi sai kuka. Damuwa ne lulluɓe fuskar Umar. Ya kalle ta ya ce, "Amra, menene ya faru? Kina so ki koma wajen 'yan uwanki ne?" Babu tsammani ya ga ta girgiza masa kai. Mamaki ne ya kama shi.
Cike da farin ciki ya ce, "Kina iya fahimtar abin da nake cewa?" Gyaɗa kai ta kuma yi a karo na biyu. Hamdala Umar ɗin yayi ya ce, "Shikenan, na ji daɗi. Tunda dai kina iya fahimtar abin da nake cewa. Yanzu dai kina so na kai ki wajen 'yan uwanki ko?" Gyaɗa masa kai ta sake yi tare da fara kalle-kalle. Nan ta hango ruwa wanda ya zube a ƙasa. Murmushi ta yi tare da wabce hannunta ta nufi inda ruwan yake. Ganin haka ya sa Umar bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin bayanta. Tana isa bakin ruwan dattin da ya zube a ƙasa. Ta tsuguna a kan gwiwoyinta tare da ƙoƙarin kai hannunta kan ruwan domin ta sha. Ganin haka ya sa Umar saurin dakatar da ita, ya miƙar da ita ya ce, "A'a Amra, kar ki damu. In dai kishirwa kike ji, zan siya miki ruwa, ba sai kin sha wannan ba. Maza taho mu je, kin ji?" Ya faɗa tare da jan hannunta. Babu musu ko Amra ta bi bayansa, yayin da babu abin da take yi sai faman kallon jama'ar da ke wucewa tare da tufafin da ke sanye a jikinsu. Kallon jikinta ta yi, ta ga dai ita nata tufafin da nasu ba iri ɗaya ba ne, domin nata na ganye ne. Binta jama'ar wajen kawai suke yi da kallo su ma. Wani ƙaramin supermarket Umar ya samu ya shiga da Amra, yayin da ya sayi ruwa. Cikin lokaci kalilan aka kawo masa ruwan roba. Karɓar ruwan Umar ya yi tare da buɗe murfin robar ruwan ya miƙa wa Amra. Bin robar da kallo kawai Amra take yi, sannan ta kawar da kanta. Sauke ajiyar zuciya Umar yayi ya ce, "Ki karɓa ki sha, ruwa ne fa. Maza karɓi ki sha. Idan ya so mu je na kai ki gidanmu. Ina da ƙanni da za su kula da ke, kin ji?" Karɓar robar ruwan ta yi, tana mai jujjuyawa a hannunta. Taɓe baki ta yi ta fara kwararar da shi a ƙasa. "Ya salam," Umar ya farta yana mai dafe kansa. Karɓar ruwan ya yi sannan ya fara bata da kansa. Take ko ta shanye ruwan nan tas. Mamaki ne ya kama Umar ganin lokaci kalilan ta shanye ruwan roba guda. Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Tashi mu tafi ko?" Gaba ɗaya mutanen supermarket ɗin sai bin su Umar suke yi da kallo, musamman Amra, wadda suka ga shigar ta sak irin ta 'yan jeji. Lura da Umar da ya cewa mutanen wajen suna kallon ta, hakan ya sa ya miƙe tsaye, ya je ya ba da kuɗin ruwan robar da ya siya. Tare da jan hannun Amra suka fice daga wajen. Tafiya suka fara yi yayin da Umar ke ta faman kallon Amra. Wai shi ne yau tare da mace yana lallaɓa ta kamar kwai. Abin ba ƙaramin mamaki yake ba shi ba. Babu zato ba tsammani ya ga Amra ta ƙwace hannunta daga nasa, ta fara gudu. Zaro idanun Umar yayi tare da sauran bin bayanta. Ya ce, "Amra, ina za ki je ne? Ki dakata mana." Oh my God, anya ban ɗauko ruwan dafa kaina ba ko ni Umar? Abin da ya sa Amra gudu kuwa ba komai ba ne face gani ta yi wata mai ciki za ta tsallaka titi. Ga mota ta kawo, sai faman sharara gudu yake. Hakan ne ya ja hankulan mutane yayin da suka fara ihun taimako taimako. Kaɗan ya rage mota ta bige matar, da sauri Amra ta sha gaban matar tare da matsar da ita gefe. Nan take motar ya bige Amra. Zaro ido jama'ar wajen suka yi tare da Umar da ke tsaye. Ga mamakin su kuma sai gani suka yi ta tashi sama tare da sauka a ƙasa ta tsaya cak tamkar ba ita mota ta bige ba. Sakin baki mutane suka yi ganin abin mamakin da ya faru a daidai wannan lokacin. Bangaren Umar kuwa abin ba ƙaramin mamaki ya bashi ba ganin yadda mota ta kaɗe ta amma bata faɗi ba. Sauran zuwa bakin titi Umar ya yi tare da jan hannun Amra. Ya janyo ta har zuwa inda motarsa yake sannan ya tsaya ya dube ta ya ce, "Kina da hankali kuwa? Can fa tsakiyar titi ne, ba kamar dajin ku ba ne wanda zaki dinga tsalle-tsalle kina shige da fice yanda ranki yake so. Yanzu da a ce wani abu ya same ki fa, kin san wani hali zan shiga?" Ya ƙarasa maganar yana mai kallonta. Lura da yi da cewar gaba ɗaya hankalinta ba a kansa yake ba, yana wani waje daban ne ya sa shi cewa, "To wai wannan ina take kallo ne?" Ya faɗa yana mai bin inda take kallo da kallo. Mai mangwaro ya hango zaune a bakin junction. Kallon ta ya ce, "Shi ma mangwaron sha zaki?" Ta gyaɗa masa kai. Takaici ne ya kama shi ya ce, "Ke yanzu komai kika gani zaki sha? To ai yanzu dai ba mu kusa da wajen, sai ki taho mu tafi ko?" Ya faɗa tare da juyawa. Sannan ya buɗe mata ɓangaren mai zaman banza ya ce, "Zo ki shiga." Zaro idanuwa ya yi waje ya ce, "Ina kuma ta shiga?" Daga can tsallake ya hango ta a wajen mai mangwaro. Babu abin da take faman yi sai gwaguyar mangwaro kamar ta samu goruba. Ɗora hannunsa biyu Umar ya yi a kai ya ce, "Ya Allah." Tafiya ya fara yi tare da tsallakawa bakin titin. Ganin ta sha mangwaron sun kai har guda biyar. Hakan ya sa ya ciri kuɗi a aljihunsa ya biya mai mangwaro. Mai da kallonsa ya yi kanta tare da fara janta. Ganin hakan ba zai fushe shi ba ya sa shi ɗaukar ta cak sannan ya nufi inda motarsa take. Tafiya ya yi sosai kafin daga baya ya isa inda motar tasa take sannan ya sanya ta a ciki. Ya saka wa ƙofar lock. Komawa ya yi mazaunin driver sannan ya tada motar suka bar harabar wajen. A takure ta zauna a cikin motar yayin da iskar AC ya addabe ta. Hannu ta saka tana mai ƙoƙarin fasa glass ɗin motar domin ta shaƙi iskar waje. Ganin tana ƙoƙarin fasa glass ɗin ne ya sa Umar sauran kashe AC. A asibiti kuwa, yanzu dai mun yi magana da doctor. Ya ce kin samu sauƙi sosai, za mu iya tafiya da ke. Murmushi Safira ta yi ta ce, "Na gode Daddy, amma yanzu airport za mu wuce ko?" Amsa Daddy ya bata da cewa, "A'a, dole sai mun je mun fara ganin su grandma da grandpa tukunna." Taɓe baki Safira ta yi ta ce, "Shikenan, amma muna zuwa za mu koma America saboda ba zan iya zama a nan ba." Fita suka yi gaba ɗaya tare da shiga cikin motar taxin da ya ɗauko su daga airport sannan suka fice daga harabar asibitin.
Kai tsaye hanyar gidan Grandpa suka nufa. Daidai junction suka tsaya sakamakon go-slow da ya cika wajen. Daga nesa Safira ta hango mai mangwaro. Murmushi ta yi ta ce, "La mom, dama akwai mangwaro a Najeriya? Ina so zan sha, please." Kallon ta mom ta yi ta ce, "A'a Safira, nan kan titi ne, ki bari Aliyu zai zo ya siya miki daga baya." "No mom, gaskiya ni ba zan iya jira ba." Tana kaiwa nan ta fice daga cikin motar tare da tsallakawa ɗaya ɓangaren. Ganin haka ya sa mom fita daga cikin motar ita ma, sannan ta bi ta a baya. Safira na zuwa ta kalli mai mangwaron ta ce, "Ina buƙatar mangwaro, nawa nawa?" Ƙura mata idanu mai mangwaron yayi, yayin da mamaki ya bayyana akan fuskarsa. Kallon ta ya ce, "Ba ke ce yanzu kika sha mangwaro guda biyar a nan gurin ba da tufafin 'yan daji?" Ƙarasawa mom ta yi ta kalli Safira ta ce, "Ki taho mu tafi, babu kuɗin Najeriya yanzu a wajena, kuma su ba sa amfani da dala." Mika masa dala 1 Safira ta yi ta ce, "Karɓi wannan kaji, ina son mangwaro guda ɗaya." Kallon kuɗin mai mangwaro yayi ya ce, "Ni za ki kawo kuɗin bogi? Yanzu yanzu fa kika sha mangwaro kusan biyar, amma a ce har kin dawo za ki ƙara?" Kallon mai mangwaron mom ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "'Yata kuma? Anya kuwa? Yanzun nan fa ta zo wajen nan." Girgiza kai mai mangwaron yayi ya ce, "Ɗazu ‘yarki ta zo, sai dai ba wannan shigar ce a jikinta ba. Wani ne ma ya zo ya ɗauke ta yanzu nan suka tafi. Na yi mamaki ne ganin lokaci ƙalilan har ta canza kaya ta kuma dawowa, sannan kuma idanuwanta na ga ba kalarsu ba ne ɗazu." Sai a lokacin ne mom ta tuna da mai kama da Safira ta gani a TV. Kallon Safira mom ta yi ta ce, "Babu shakka magana ta gaskiya ce. Kenan da gaske ne akwai mai kama da Safira? To wai ta yaya hakan ta kasance? Ko dai Safira 'yan biyu ne? Kenan hakan yana nufin ajiya biyu ne su ɗin?" Kallon mom Safira ta yi ta ce, "Haba mom, ke ma kin yarda da wannan tatsuniyar? Ta yaya ma za a ce akwai wata mai kama da ni? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ya kamata mu tafi daga nan, na ma fasa siyan mangwaron. Duk ƙudaje sai bin mutane suke yi." Jan hannun mom Safira ta yi suka koma cikin taxi ɗin. Nan go-slow ya ragu har suka samu hanya suka wuce. Umar kuwa bai zarce ko ina ba sai gidansu. Horn yayi, jami'ai suka zo suka buɗe masa. Kai tsaye ya wuce parking space tare da yin parking. Ajiyar zuciya ya sauke tare da mai da kallonsa kan Amra wacce ta takure a guri guda. Fitowa ya tare da zuwa ɓangaren da Amra take ya buɗe mata ƙofar. Ta fito, ya kalli fuskarta, nan take ya ga hawaye kwance a kai. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Ya ce, "Menene yasa ki kuka, Amra? Ko gidan namu ne bai yi miki ba? Kina so na maida ki wajen ƴan uwanki?" Da sauri ya ga ta girgiza masa kai. Murmushi yayi ya ce, "Kar ki damu kin ji, zan maida ki can wajen su. Yanzu haka na saka jami'ai su yi treating ɗinsu. Wasu sun mutu, wasu kuma suna raye. Don haka ki yi murmushi kin ji? Domin zan maida ke bayan komai da komai ya kammala." Yana kaiwa nan ya ja hannunta tare da shigar da ita cikin gidan. A matuƙar gajiye take takawa yayin da mutane ke binta da kallo. Daga nesa ta hangi wata mai ƙosai a bakin junction. Da sauri ta nufi inda mai ƙosan take. Da sallama a bakinta. Amsa sallamar mai ƙosai ta yi ta ce, "Na nawa za a baki?" So sake ya Zara ta yi ta ce, "A gaskiya bani da kuɗi. Sai dai idan zaki taimaka min da shi. Ina matuƙar jin yunwa ne." Kallon sama da ƙasa mai ƙosan ta bi ta da shi ta ce, "Ke awa da zan baki kyauta? Ke baki ga kowa garin yayi masa zafi ba ne? Kin san yadda wake yake tsada kuwa? To ko na 10 wanda na san ma babu sai dai 20 ba zan iya baki ba. Maza maza ki bar wajen nan kin ji ko? Ke ana ganin ki ma an ga wacce ta gudo daga magarƙama. To ki bar nan kafin na yi miki ihun barauniya." Nan take Zara ranta ya ɓaci ta dubi matar ta ce, "Ke wace iriyar gajarabul ce? Shin na ce miki ki bani ƙosai ne ko an gaya miki cewa ni mabaraciya ce? Na zo na taimaka miki. Shine zaki wani yaɓa min magana da wannan hangame man bakin naki?" Tashi mai ƙosai ta yi daga kan kujerar take sannan ta ce, "Ni ce mai hangame man bakin? Ke dama kallo ɗaya za a yi miki a san 'yar fashi da makami ce. Domin kuwa shine gadon ahalinku. Gaskiya uwarki bata iya haihuwa ba." Ba zato ba tsammani ta ji saukar mari akan fuskarta. Nan take hankulan jama'a ya garzayo wajen yayin da mutane suka taru. Nuna mai ƙosai Zara ta yi ta ce, "Zan iya tolerating komai amma ban da zagin mahaifiyata. Idan har ba kya son ki ganki kwance akan gadon asibiti, to ki kiyaye harshen. Wannan marin da na yi miki ba mari ba ne, shafa miki fuska kawai na yi. Wanda zan yi miki a gaba kuma sai dai a ga tararin hayaƙi yana fita daga kunnuwanki. Shashashar banza, dangin gajeru kawai." Tana kaiwa nan ta bar wajen yayin da mutane suka bi ta da kallo. Ganin yadda mutane suke binta da kallo ya sa ta dube su ta ce, "Ko kuma ya aka yi ne?" "Sa'idinawa kawai," ta faɗa tana mai barin wajen baki ɗaya. Dafa kumatunta mai ƙosai ta yi yayin da take jin fuskar tana yi mata zogi don ba ƙaramin shigar ta marin yayi ba. Simi-simi ta koma kan aikinta. Ci gaba da tafiya Zara ta yi, nan take hadari ya taso yayin da aka fara iska mai ƙarfi. Wayyo Allah, ko dai ruwa za a yi ne? Ni yanzu ina zan je na zauna? Bata yi aune ba ta ga an fara yayyafi. Ganin hakan ya sa ta ƙara sauri. Can ta hango wani kango. Bata yi wani tunani ba ta yi saurin nufar inda kangon yake sannan ta shige ciki. Tana shiga kuwa aka tsuge da ruwa. Hamdala ta yi tana mai juyawa. Nan take gabanta ya faɗi. Ganin rukunin 'yan daba a cikin wajen babu abin da suke yi sai shaye-shaye.
Yayin da gefe guda kuma mata ne guda biyu zaune sai sharɓar kuka suke yi. "Barka da ƙarasowa, kyakkyawar budurwa. Kaga wata tsuleliyar budurwa, wannan kam tayi," cewar ɗaya daga cikin masu shaye-shayen. Tashi suka yi gaba ɗaya suka fara tunkarar inda Zara take. Su Safira kuwa taxi ɗinsu bai tsaya ko ina ba sai gaban family house ɗin su Aliyu. Saukowa suka yi daga cikin motar yayin da suka biya mai taxi ɗin. Kallon ƙofar gidan Daddy ya yi cike da kewa ya ce, "Gaskiya na yi kewar wannan gidan. Yanzu shekaru 20 kenan rabona da ɗora ƙafata akan wannan gidan." Taɓe baki Safira ta yi ta ce, "Daddy, gaskiya wannan gidan bai yi ba, kawai mu koma America." Mai da kallonsa Daddy ya yi kanta ya ce, "Nan shine asalin gidanmu Safira, ba wai America ba. Ya kamata ki gane hakan, kin ji ko?" Murmushi Aliyu yayi ya ce, "Raba da ita kawu, idan ta ci tuwo za ta san cewar ba rayuwa take yi a America ba, nan shine inda jin daɗi yake." Yana kaiwa nan ya fara ƙwanƙwasa ƙofa, nan take mai gadi ya buɗe. Ganin wanda ke bakin ƙofar ya sa shi wangale musu gate ɗin tare da yi musu barka da zuwa. Washe baki Daddy ya yi, ganin har zuwa wannan lokacin Baba Sule ne yake musu aiki. "Baba Sule, har yanzu kana nan dama?" "Ina nan ɗana, ya kake? Ka je ƙasar 'yan gayu ka ƙi dawowa ko? Wannan ita ce ‘yarka?" "Ƙwarai kuwa, ita ce ‘yata ɗaya tilo da Allah ya bani." "Masha Allah, ga ta kuma kyakkyawa, tabarakallah. Ku shigo, na san su Alhaji za su yi farin ciki da ganin ku." Shiga ciki suka yi da suka tarar babu kowa a compound ɗin, sai yara wanda ke wasa. Babu abin da kake ji sai hayaniyarsu. Tsayawa yaran suka yi suna mai kallon su. Da gudu suka taho tare da zuwa suka rungume Aliyu. "Welcome back, brother Aliyu. Ina ka shiga ne? Mun yi missing ɗinka sosai." Murmushi Aliyu ya ce, "Yanzu dai ai na dawo ko, kuma na taho muku da chocolate masu daɗi. Ina su grandma da grandpa suke?" "Suna cikin gida." Jin yara suna ta ihu na farin ciki ya sa mutanen gidan fitowa baki ɗaya. Mamaki ne ya kama kowannen su ganin su Daddy a wannan lokacin. Kallon Daddy grandpa ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Lallai sani Ibrahim, wato tun bayan shekaru 20 da ka sa ƙafa kai da matarka kuka fice daga gidan nan, baka sake garzayowa ba sai yanzu ko? To me ka zo yi? Maza maza ka koma, domin kuwa ba mu da buƙatar ku." Kallon grandpa grandma ta yi ta ce, "Haba mai gida, bai kamata ka faɗa haka ba. Ko babu komai shi ɗin ɗanka ne, kuma ya zo ne tare da matarsa da kuma ‘yarsa." "Yi min shiru Amina, ɗana ne kuma na fi ki iko a kansa. In dai har yana son zama a cikin wannan gidan, to ya zama dole ya tattaro inasa inasa ya dawo nan da zama na har abada, ba tare da ya koma can ƙasar kafirai ba. Sannan kuma dole ne ‘yarsa ta auri Aliyu ko tana so ko ba ta so." Zaro idanuwa waje Safira ta yi jin cewar ba za su koma Amerika ba. Murmushi Daddy yayi ya ce, "Shikenan Daddy, in dai abin da kake so kenan na amince, zan zauna tare da ‘yata da kuma ‘yata. Sannan kuma batun auren Safira, wannan a zaune take. Dole ne Aliyu ya aure ta, tunda abin da kake so kenan." A zabure Safira ta ce, "No Daddy, ta yaya za mu dawo nan da zama na har abada? Ta yaya kake tunanin zan iya auren wannan guy ɗin da ke da matsalar ƙwaƙwalwa? Wallahi hakan ba zai saɓu ba." "Za ki yi min shiru ki rufe min wannan bakin naki? Baki da hankali ne? Me ke damun ki ne Safira? Kakanki ne fa, shi ne wanda ya haifi mahaifinki." Mum ta faɗa cike da ɓacin rai. Fashewa da kuka Safira ta ce, "Wallahi ba zan zauna a nan ba, sai dai na mutu akan na zauna a wannan gidan." Ai bata ankare ba ta ji saukar mari akan fuskarta. Dafe kuncinta ta yi cike da mamaki. Yau karo na farko kenan da aka taɓa sanya hannu akan fuskarta. Ɗago da rinannun idanuwan ta mum ta ce, "Waɗannan families ɗinki ne, kar ki kuskura ki faɗi magana mara daɗi a kansu." Murmushi grandma ta yi tare da janyo Safira jikinta ta ce, "Haba Zainab, me yasa zaki mare ta? Yi haƙuri kin ji jikata, za mu yi maganinta. Maza maza ku taho mu shiga daga ciki." Shiga ciki suka yi yayin da suka samu guri a falo kowa ya zazzauna. Suka shiga tattaunawa na yaushe rabo, suna yi suna dariya, abin gwanin burgewa. Duban su mahaifin Aliyu yayi ya ce, "Me kuke so a kawo muku? Zan sa su Zuwaira su kawo muku yanzu." Nan take wasu kyawawan 'yan mata guda uku suka fito daga cikin kicin ɗin. Hannun kowannen su riƙe da abinci. Nan take suka ajiye abincin da lemukan da ke hannayensu suka fara serving ɗin su Daddy. "Zuwaira, ki miƙa wa Safira nata ta ci," cewar Abba, wato mahaifin Aliyu. "To Abba, bari na zuba mata," Zuwaira ta faɗa tana mai ƙoƙarin zuba abincin a plate. Kawar da kai gefe Safira ta yi ta ce, "Ba na so, ba zan ci wannan ƙazamin abincin naku ba." Kallonta kowa ya yi cike da mamaki ganin irin hali na Safira. Abba ya ce, "Ke kuwa da kin ɗanɗana kin ci mana za ki ji daɗin safa. Shi iyayenki suke ci kafin su tafi ƙasar Amerika. Tuwo da miyar taushe, gashi ya ji kayan haɗi. Maza maza sauko mu cikin ji? Ba na so, ku ci kayan ku." Ta faɗa tare da kwantar da kafaɗarta akan grandma ta ce, "Grandma ɗita ce kawai mai mutunci a cikin ku, gaba ɗaya ba ku da mutunci. Ita ce kawai ta yi min maraba da zuwa. Ko kuma kamar ba ku san da halitta ba. Karo na farko kun ga yarinyar ɗan ahalin nan, amma maimakon ku yi farin ciki da hakan, sai kuka yi wani kamar ba ku ga mutum ba. Akan me zan ci abincin ku?" Dafe kansa Abba da sauran mutanen falon suka yi, sannan grandpa ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji Shalele, mun san mun aikata kuskure, don haka a gafarce mu.
Ƙura mata idanu Abba yayi, ya ga suna matuƙar kama da ƙanwarsa Laila. La baba, kaga abin mamaki. ‘'Yar Ibrahim tana matuƙar kama da Laila sosai, ku duba ku gani. Nan take gaba ɗaya suka mai da idanuwansu kan Safira, yayin da Safira ta saki baki tana kallon su a ranta tana cewa, wace ce kuma Laila? Zumbur Grandpa ya ɗago idanuwansa tare da gyara zamansa akan wheelchair ɗinsa, sannan ya ce, kada ku sake kawo min maganar Laila inda nake. Ita ce silar faɗawa ta cikin wannan yanayin, na tsane ta. Shiru Grandpa ta yi, damuwa ɗauke akan fuskarta ta ce, Allah ma muna yi masa laifi ya yafe mana, ballantana kuma mu 'yan adam. Ya kamata a ce komai da ya riga ya wuce a wurinka mai gidana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.